Wannan duk wanda ya hiɗi wannan ƙarya ce. Mu wannan kwamitin mu ba wai cika baki ba ne ba, ko jiya mun zauna an tantance, an yi maganganu. Mu kwamitin mu muna bin ƙa'idoji. Kwamitin nan duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Katsina yana da wakili a kwamitinmu. Kuma kwamitinmu open door policy muke da shi. Ba kamar sauran kwamitoci ba da muka gani a wasu jihohi. Mu idan aka kawo dabbobi, nan take za a rubuta dabbobi, an kawo dabbobi kaza, ɗan 'yan sanda suka kawo su, ko soja suka kawo su, ko local government suka kawo su. Za mu rubuta ko guda nawa ne. Idan soja suka kawo su, za mu yi musu fenti ja. Idan 'yan sanda suka kawo, za mu yi musu fenti blue. Idan local government suka kawo, za mu yi musu fenti canwa. Kuma za mu rubuta shanun nan daga dabbobin nan daga inda suke. To suna nan, za a kula da su, za a ba su abinci, za a yi ta kiwo da su. Da kwai motoci waɗanda ba su hita kiwo ko waɗanda ake tsoron su gudu, to za a ɗebo, da kwai motoci suna ɗebo ganye ana kawo musu, suna ɗauko kara ana kawo musu. Waɗanda sai an yi musu sara, za mu sa motoci Hilux Hilux ne za su bi cikin gona ko ina dabbobin suka je, suna biye da su, ana yi saran ice suna ci. Wanda duk ke so ya je zai ga wannan. Kuma ƙanana masu 'ya'ya ana sa dusa wani lokaci da kowa shanu, ana haɗa musu da ƙaiƙai da dusa a basu. Wannan shi ne muke bi muna ci da dabbobi. Kuma idan mutum ya zo cigiya ta dabbobi, muna umurta shi ya je an so takarda daga hakimin shi. Hakimi shi ma magaji zai kawo shi, magaji shi ma mai unguwa zai kawo mashi, mai unguwa ya kawo magaji, magaji ya kawo wajen hakimi, hakimi ya rubuta takarda: wane na ƙasata ne, talakana ne, kuma ba mu taɓa samun shi da wani abu mara kyau ba, waɗannan dabbobi na shi ne. To za mu zauna da shi a nan ofis, ba can inda dabbobi suke ba. Za mu tambaye shi daga ina kake, a sunanka, a wani wuri kake zaune, kai talakan wane ne, dabbobi nawa aka sata maka, yaushe aka sace su, ya dabbobin suke, wani jinsi ne, shanu ne, tumaki ne, awaki ne, raƙuma ne, jakuna ne, har da karnuka. Sannan za mu tambaye shi nawa ne maza, nawa ne mata. Wannan shi muke ce mu screening. A bisa takardar hakimin za mu yi wannan. Sai mu ce miye jargwalinka? Jargwali lambar shi ta gida. Wani zai ce tsarge a kunnen dama, wani zai ce a kunnen hagu, wani zai ce gwahe, wato V shape V, wani zai ce wuta ce yake masa a ƙirji, wani ya ce a ƙugu, wani ya ce hujan kunne, wani ya ce zagaye ne yake musu. Duk dai kowa da kwai irin nashi. Sai mu rubuta. To sai mu tura shi ya je can, zai iske 'yan sanda da sojoji, sai su saka shi cikin shanun, su ce ya hiddo waɗannan shanun. Idan ya hiddo su, sai mu je mu gani, mu diba abin da ya rubuta, mu diba abin da ke jikin shanun. Idan mun ga ya yi daidai, to shi kenan. Idan mun ga bai daidai ba, to ga 'yan sanda nan, sai mu miƙa musu. To idan ya yi daidai, sai mu ta da shi mu zauna, sai mu ɗauki takardan nan wadda hakimi yau da kwai lamba hakimi. Wanda bai da lamba hakimi, sai mun contacting hakimin. Ka ba da takarda, wani talakanka ya zo cigiya. To mun diba mun ga dabbobi ina shi ne, kuma kamar yadda ka ce ka amince da shi mutumin kirki ne, za mu ba shi dabbobi. Amma za mu ba shi duk lokacin da wani abu ya taso, ko wani ya ce ya ji an ba wa na dabbobi ne, ko kuma daga baya ana tunanin ba nashi ba ne, to za mu bugo maka ka kawo shi tare da dabbobin shi, sannan sai mu ba da. A kaji yadda muke ba da dabbobi. Maganan cewa ana ba mutum rabi a bashi a ban mashi rabi, duk wanda ya je ga dabbobin shi, ba wanda muka taba cewa ya maida, sai dai idan lambar da ka ba da ba ita ba ce. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, muna cajin kuɗin da aka ci da dabbobin.
Saboda kowace dabba ci da ta ake. Idan a ƙarshen wata ya yi, kuɗin da muke da su wanda muka tara na ci da dabbobin nan ba su kai ba, da kwai kuɗin da gwamnati ke bamu, muna ɗiba kuɗi mu ƙara cikinsu mu ci da dabbobin. Tunda wasu ana iya wata 2, wata ba a zo cigiya ba, kuɗinmu za su ƙare, gwamnati tana bamu, sai a ci da su. In kuma an zo an amsa, to sai a yi amfani da su a ciyar da waɗanda za su zo gaba. Wannan shi ne muke. Wani bai taɓa zuwa ba aka kawo dabbobin shi guda 100 ba mu ba shi 100 ba, don mun ba da 300 baki ɗaya ma ga mutum ɗaya, mun ba da 400 dunƙule ga mutum ɗaya. Ba mu taɓa yin wannan ba. Magana kuma mutum ya zo ya tantance shi an ce ba a bashi, to ba mu yin wannan, sai dai idan ya zo daga sama. Misali, ko kwanan nan wannan satin wasu sun zo suna cikin dabbobinsu, ko mun diba mun ga ba su da laifi mun ba su. Daga baya sojoji sun ce a maido raƙuma sai sun ƙara bincike kansu, kuma suna da gaskiya, su suka koro su, kuma suna da bayanai na cewa da kwai wata matsala. To kaga suka ce a maido su sai sun gama bincike sati 1 ko sati 2, in sun gaba laifi za su ba su abinsu. Amma mu ba mu riƙewa mu ce ba mu ba da. Duk wanda muka yi ma screening dabbobi suka zama nashi, ba mu rage mashi ko ɗaya, kuma ba mu an ko kwabon wani in ba magana ciyarwa ba. Kuma ba mu riƙe dabba in dai taka ce, ba dalilin da zai sa mu riƙe ta, domin wahala ma za mu ɗaura mu kanmu. To in mun riƙe ta mu yi mi da ita? Ba mu yin wannan. Kuma duk abin da muke yi gaban jami'an tsaro, bakin gate dabba ba ta shiga sai jami'an tsaro sun ƙirga ta, dabba ba ta hita sai jami'an tsaro sun ƙirga ta. Idan ma kuma sai mun ba da banda wannan takardar, sai mun ba da affidavit na kotu. Idan dabba ka ta haihu, idan aka yi maka screening bayan an yi za ka hita da ita ta haihu, sojoji ba su bari, 'yan sanda ba su bari ka hita da ɗan, sai an maido mun yi mashi affidavit, takarda ta kotu, za mu baka, za mu ba da na ɗan daban, za mu ba da na dabbobinka. Kaji yadda muke tafiyar da aikinmu. Amma kuma wanda duk ke son ya gani, wurin ƙofar buɗe take, domin hili muke yi ba ɗaki muke yi ba. Da screening da badawa, duk abin da muke a waje muke, kuma kowa is free, kowa da wanda yake so ya ga yadda ake yi, ko da yaushe buɗe wurin yake.
To ya matsayin dabbobi waɗanda suka samu?
Dabbobi idan ba su lahiya, muna da likitoci waɗanda ke zuwa su diba su, su yi masu magani. Wadda ta gaza za a yanka ta. Duk dabbar da aka yanka za a kira rundawa su saye ta. Idan suka saye ta za a san kuɗin ko nawa ne. Kuɗin da kwai mai hoto kullum na yake. Duk dabbar da ta mutu mushe zai ɗauki hotonta ya sa ranar da ta mutu. Duk dabbar da aka yanka zai ɗauki hotonta ya rubuta kuɗin da aka saida ta a jikin hoton. Tumaki kuma su kuma uniform kuɗi ake saida su. Saboda idan misali aka zo da su, kamar kwanaki sojoji sun kawo mana dabbobi a trailer ma da ta zo tumaki 40 aka hidda mushi. To kuma a nan wajen 30 da wani abu aka yanka. To kaga wannan uniform sai a yi masu kuɗin goro, da waɗanda suka lalace da masu rai sai a yi masu kuɗin goro a sai da rundawa. To sai a aje su, sai a ɗauki hotonsu, sai a rubuta kuɗin a jiki. Idan shanu ne, duk saniyar da ta gaza aka yanka, a jikin hotonta za ka ga abin da aka saida ta. Idan ka zo kana cigiya, ka zo cigiya 50 sai ka ga 25, to za a ɗauko maka hotuna, kai ta bi, kai ta bi. Duk wanda ka gani ka ce wannan tauci, to za a aje, sai a je a ɗauki hotonta a yi zooming a ga lambar da ka hiɗi tana nan. In tana nan sai a ɗauko kuɗin a baka. Ko a kwanaki mun biya kuɗin tumaki waɗanda aka yanka sun kai 500. Waɗanda aka yanka masu sun zo cigiya, an san wannan group ɗin da aka kawo nasu ne. Waɗanda aka kawo wannan ce maka an yanka 30 da wani abu a zama guda, kuma da yawa sun mutu, duk mushen kuma suna nan.
Duk idan ka zo cigiya, idan dabba ka mutuwa ta yi, za ga hotonta. Idan yanka ta aka yi, za ga hotonta da kuɗin da aka saida ta. Sai mu ɗauko hoton, mu ɗauko kuɗin mu baka. Kaji yadda abin yake.
Wane irin hanyoyi kuke bi wajen sanar da al'umma, musamman su makiyaya, don su san cewa a ƙila an gano wasu dabbobi kuma suna wurin ku?
Ai duk lokacin da aka kawo dabbobi da yawa muna hiɗi a gidan rediyo. In ma ba mu hiɗi a gidan rediyo ba, mutane da yawa, Hilani yadda ka san rediyo haka suke. Idan Bahillace ɗaya ya zo ya ga dabbobin shi, idan ya tahi bayan sati ɗaya ko kwana 3 za ka ga da yawa sun zo. Kana ji? Idan Bahillace ya zo ya ga dabbobin shi, mutumin Kaduna misali, to bayan kwana 3 sai ka ga 'yan Kaduna sun zo. Idan na Zamfara ya zo, bayan kwana 3 ko 2 za ka ga na Zamfara sun zo. Mu nan muna ba da dabbobi, kamar da kwai wani zama da muka yi aka ce shanun Sokoto idan an sace su ana wo Katsina da su, na Katsina a Sokoto da su, ko Niger ko abun nan. To mu nan yanzu haka mun ba mutanen Zamfara dabbobi ba su ƙidanyu, sai dai an bi record. Mun ba da mutanen Sokoto, mun ba mutanen Niger, mun ba mutanen Kaduna, musamman mutanen Kaduna da mutanen Zamfara. Dabbobi da yawa, mutumin Kaduna zai zo ne ga dabbobin shi, mutumin Sokoto zai zo ga dabbobin shi, mutumin Kebbi ma ya zo ya ga dabbobin shi. Kai har Birnin Gwari Local Government, Dogon Dawa, mun je mun ba da dabbobi na Katsina da na sauran jihohin nan, mun ma mutumin Niger, mun ba mutumin Kaduna a Dogon Dawa, Birnin Gwari Local Government. Na je can na kwana saboda mutanen nan sun yaƙi sun ƙwato dabbobi wajen 700 da wani abu. Nan gwamnati ta da ni ta ce in tai in je in screening nasu, aka yi a rediyo. Duk suka haɗu can, muka je muka kwana muna aiki. Mun samu gudunmuwa na kwamitin irin namu da ke Kaduna, na wani abin nan kanal na soja. Sun zo mun zauna da su. Mu mutanen Katsina State mu muka yi screening, saboda sun ga yadda muke yi, suka ce to sun yadda mu mai screening wa na kowace state. Kuma haka muka yi, muka screening nasu. Dabbobin nan 750 mun ba da 150, wai mun ba da 650. Saura duka guda 100 ko da biyar ne, su ne muka ban ma kwamiti na Kaduna. Masu su ba su zo ba. Kaji yadda muke.
To tun daga lokacin da kuka fara wannan aiki zuwa yanzu, kamar dabbobi nawa kuke ganin za ku yi kistawa cewa kun maida masu ko kuma kun kwato ko kun?
Mun amshi dabbobi tun daga wannan, tun fara amsar dabbobi a nan kwamitin, an amshi dabbobi 36,000 da wani abu. Kun dai mun tashi na kama ka da 38,000 muka amsa. Yanzu mun ba da dabbobi 39,800 da wani abu a wannan kwamitin.
To na ji lissafin kamar ya ɗan abin.
Ai 38,000 muka amsa. Mun ba da 37,800 da wani abu. Yanzu muna da wajen, ina ji muna da 200 da wani abu. Eh, waɗansu karai. Ko wancan satin mun ba da 300 da wani abu. Wannan satin da ya wuce.